Ya Allah, muna roƙonka shugaban malamanmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yakubu Yahaya Jingir, Allah ka ƙara mishi taimako da kariya baki ɗaya da dukkan maluma da aka tura su wannan ayyuka nesa da kusa, a duk inda suke Allah ka musu gudunmawa da kariya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya gida malam? Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu na Juma'a a nan cikin garin Lafiya, headquarter ta jihar Nasarawa, a wannan hamshakiyar ƙasa Najeriya, a wannan rana ta Litinin, 8 ga wata na Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da ranar 18 ga watan uku, miladiya shekara 2000 da shekaru 24. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah ya sanya wa wannan haɗuwa albarka.
Amin.
Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu.
Amin.
Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu.
Amin, amin.
Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam.
Amin.
Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Wanda Allah bai ba su aure ba, Allah haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su. Marasa auren ma Allah ya ba su.
Amin, amin.
‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri na addinin musulunci.
Amin.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan dai a wannan sura ta 21, Suratul Anbiya, daidai aya ta 92, inda Allah yake cewa:
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama ba mu labarai har guda 10 na waɗannan annabawa masu girman daraja, waɗannan annabawa masu tarin albarka, waɗanda suka yi gwagwarmaya, waɗanda suka ciro kitse a wuta, to sai Allah ya ce inna hadhihi ummatukum, lalle waɗannan annabawa da kuka gansu, to addinin su irin addinin ku ne, ma'ana dukkansu musulmai ne, ba wani wanda ba musulmi ba a cikinsu, kuma dukkansu bautar Allah suka yi kira guda ɗaya a yi, ba wanda ya ce a bautata masa. Kowanne ɗaya daga cikinsu ya ce a bautata wa Allah guda ɗaya ne. Saboda haka da su ɗin da ku da annabinku da mutanensu da ku dukkanku musulmai ne, babu wani wanda ba musulmi ba ciki. Shi yasa ya ce ummatan wahida. Dodar al'anbiya'u ikhwatun min allatin wa ummuhatuhum shatta wa dinuhum wahidun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa dangin juna ne, shari'arsu ne kawai daban-daban, amma addininsu guda ɗaya ne, abin bautarsu guda ɗaya ne, shine Allah. Saboda haka waɗannan su ne ‘yan uwanku, su ne ya cancanta ku dinga tuna su, ya cancanta ku dinga jin labaransu, ba labaran tatsuniya ba. Allah ya ce wa ana rabbukum, kuma ni ne mahaliccinku, ni ne mai renanku, fa'buduni, saboda haka ni kaɗai za ku bautatawa. Allah ka ba mu ikon bautata maka kai kaɗai. Sai ya ce mene gaba?
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Wa ba'da istiradi adillati tauhidi lillah, bayan Allah ya gabatar da tauhidi da hujjoji na kaɗaita Allah, sannan wa ithbatir risala, bayan Allah ya tabbatar da saƙon annabawa gaskiya ne, wa inayatullahi bir rusuli, bayan Allah ya nuna mana yadda yake ba da kulawa da taimakonsa da kariyarsa zuwa ga manzanni halar da'awa lokacin da suke wa'azi, wa sabrihim, bayan Allah ya gabatar mana da yanda annabawa suke da haƙuri Alal mihan, a bisa jarrabawa, wal balaya, da musiba iri daban-daban, wadawatin nasi ilal millatil haqqa. Bayan Allah yanzu yanzu ya gaya mana cewa addinin mu duka ɗaya ne, asabita, wacce take tabbatacciya. Akbara ta'ala halan nasil yau, sai Allah ya ba da labarin halin mutane a wannan zamani, daga wannan zamanin kuma har zuwa tashin kiyama. Wa halil kiyama, Allah ya ba da labarin yaya kiyama. Kun ga an ɗauko labarin nan tun daga Annabi Ibrahim, kafin shi aka ba da labarin Annabi Nuhu. To sannan duka aka ce annaba wannan sun yi kira ga addini guda ɗaya ne. To amma ya halin mutane ya kasance? Wa taqatta'u amrahum bainahum. Malam, mutane ba sai suka rarraba ba, suka rarraba addinansu, suka wawwatse. Wasu suka ce su Yahudu ne, wasu suka ce su Nasara ne. Maimakon fa duk gaba ɗaya musulmai ne, babu wani wanda ba musulmi ba. Malam, haka suka zo suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, kowa ya kama gabansa. Saboda haka Yahudu sai da suka kasu wato ƙungiya 71, Nasara sai da suka kasu ƙungiya 72, musulmai kuwa sai da suka kasu manya-manyan ƙungiyoyi har guda 73. Dukkansu gaba ɗaya suna cikin wuta, guda ɗaya ce za ta shiga aljanna. Allah ya ɗora mu akan wannan guda ɗaya. Allah ya ce ka rabu da su, kullun ilaina raji'un. Kowane ɗaya daga ciki zai dawo zuwa gare mu, zai gaya mana me yasa bai riƙe musulunci guda ɗaya ba, ya je ya kama Yahudu ko ya kama Nasara ko ya kama wani shirme. Allah kai mana kariya. Sai ya ce mene?
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Wataƙila in ba mun tsaya mun ƙara bayani ba, wani zai ɗan samu wahami kaɗan, zai ce to har guda 73, to wacce ce mai kyau? Ƙungiyar da take da kyau manzon Allah ya faɗe ta, ya ce wanda yake kai da wanda sahabbai suke kai ita ce ƙungiyar da za ta tsira, ita ce firƙatun najiya, ita ce mai tsira. Waɗannan ƙungiyoyi namu na ɗariƙa, ƙadiriya, Tijjaniya, Imbadiya, Naƙashabandiya, Hallutiya, Imamiya, waye, waɗannan duka ba su ba ne manya-manyan ƙungiyoyin da ake magana. Waɗannan duka rassa ne na wasu manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda ɗariƙa kawai tana da kaso guda 313, wacce ta haife ta ta dinga yin ‘ya'ya, tana ‘ya'ya, sai da ta yi ‘ya'ya guda 300 da guda 13. To haka Shi'a su ma 300 da wani abu, haka kaza, haka kaza. Wataƙila za ka ce to ina kuma Izala take? Ita Izala ai ita ce musulunci, suna ne kawai na masu yin wa'azi, amma ba za ta ce maka ga constitution ɗinta ba. Menene littafin Izala? Zai ce maka Ƙur'ani. Da me kuma? Da sunnan manzon Allah. Yaya ake a shiga Izala? Wani ya daga hannu ya mun bayani, don ni dai ban sani ba. Da ka ce ka yadda da littafin Allah, da ka ce ka yadda da sunnan manzon Allah, to shikenan ka zama ɗan Izala. Amma yanzu kamar ɗariƙa, mu ɗauki ɗariƙa da yake tafiyawa a lafiya.
Ba dama yanzu ce na zama ɗan dariƙa yadda nake ɗin nan. Na ce na zama ɗan dariƙa ma bai yiwu ba. Dole sai an kai ni wajen muƙaddimi. Shi ma muƙaddimin bai zai iya bani ba sai ya kai ni gaban shehi. Sannan sai a karanta mun dokokin shiga da dokokin. Saboda haka kaga suna su addini ne mai cin gashin kansa. Mu kuma namu dama musulunci ne. In dai ka ce za ka yi amfani da ƙur'ani da sunna, to shi kenan mun zama ɗaya. Ko ka yadda kai mu ne, ko baka yadda ba kai mu ne. Mun gane wannan ko? To shi yasa baka ji na ambaci wannan ba. Allah ya sa mu dace. To waɗancan ƙungiyoyi ga sunan dai barkatai, Allah ya raba mu da wato halaka, ka ɗora mu akan sunnan annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce faman ya'mal minas salihati, duk wanda yayi aiki na ƙwarai, duk wanda yayi aiki, aikin kuma ya zama minas salihat, ya zamanto na ƙwarai, aiki ne mai kyau wanda ya tabbata daga Allah ko ya tabbata daga manzon Allah ko ya tabbata cikin addinin musulunci. Bayan wannan kuma wa huwa mu'min, alhali yana da imani gangariya. Ko da mutum ya yi aiki mai kyau, in kuma ba yi da imani gangariya ya faɗi. Saboda haka dole sai ka haɗa guda biyu, aikin ya zama mai kyau, sannan ya zamanto kuma tare da imani mutum ya yi. Yanzu idan mutum ya yi azumin na amma shi bai yi imani ba, amma fa tun da asuba bai ci abinci ba har zuwa faɗuwar rana sannan ya ci abinci, jama'a ina azuminsa?
Babu.
Saboda mene?
Bai imani.
Saboda babu imani tare da shi. Idan mutum ya yi sallah gangariya, komai da komai nata ya cika, sai dai babu imani, jama'a ina sallarsa?
Babu.
Saboda haka awwalu ma yajibu alal mukallafi, ku gaya mun menene?
Tasihu imani.
Farkon abin da ya wajaba akan cikakken mutum, yin sallah?
A'a.
A ba ku yi magana ba. Yin azumi? Yin aikin haji? Yin aure? Yin kasuwa? Menene? Kun ji ko? Kullum fa haka muke karantawa, ake karanta mana. Ma huwa awwalu inganta mene?
Imani.
Ashe cewa mutum yayi sallah bai inganta imani ba, ina magana? Ashe wannan ƙungiya tamu mai ta imaninmu, ashe ma karatun na ahalari ne. Ashe yana nan a farkon ahalari. Ikon Allah. Ashe yana nan awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu, sai an inganta imani sannan sai mai biyo ba summa ma'arifatu ma yuslihu bihi.
Farda alayhi.
To ashe jama'a da ake cewa na bayi da aqida ba za mu bi shi sallah ba, ashe sallan ma ba za ta yi ba sai da kyakkyawar aqida. Kuma ba izala ce ta zo da shi ba, tintini ana ta karantawa, kowa ma gidansa akwai wannan littafin awwalu. Sai maimaitawa nake ni, na ga abin ashe yana nan a kurkusa, amma da an ce wane yana da aƙida, ce kaji irin tayi ku ne kuke maganan aƙida. Ha, awwalu ma yajibu alal mukallafi. Saboda haka wa man ya'mal minas salihati, Allah ya ce duk wanda ya aiki na ƙwarai, ya yi sallah aiki ce ta ƙwarai, ya yi azumi aiki ne na ƙwarai, ya sada zumunci aiki ne na ƙwarai, ya yi sadaka, ya yi zakka, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya zama babu imani, to babu wannan. Wannan duka sun tafi a banza.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Na taɓa ba ku labari, na ce muku zamanin da ba zamanin yanzu ba, domin shekarar da ta wuce ma wai zamanin da ce, domin shekarar da ta wuce 1,000 kuɗi ne mai nauyi, amma a wannan zamanin kuma na wannan shekarar ba. Wani mutum ne an zo irin gurin da ake traffic suke ba da hannu, sai wani almajiri ya zo, sai wani ya ɗauki ₦20 sai ya ba wa almajirin. Wani wanda ba musulmi ba, ga katon cross a jikin motarsa, sai ya zaro 1,000. Da haka duk wanda za ka lura da shi, ka lura da addininsa, to ya zamanto ya inganta imaninsa, to shine zai wuce gaba ya ja ka sallah, shine ya cancanta ka kira shi da suna gangariyar musulmi. To waɗanda suka yi wannan, fala kufrana, ranar kiyama ba mai yi musu musu, ba wanda zai ce ba su yi wannan aikin ba. In dai ka yi aiki mai kyau kuma ga imani, ranar lahira ba dama a ce ba ka yi wannan aikin ba. Amma kaga su waɗancan kafirai sai sun je sun tambaya ina aikinsu, sai a nuna musu wani tarin aiki mai yawa, sai sun je ɗauka, sai iska kawai ta zo ta wuce da shi. Fajalnahu haba'an Sai su ga biya bi iska, babu shi, babu sare sarinsa, domin babu imani.
منثورا.
Allah ka ba mu ikon yin aiki domin ka.
آمين.
Allah ya ce wa inna lahu katibuna, lalle mu kuma za mu umarci masu rubutu su rubuta duk abin da kuke yi. Bayan Allah masani ne, baya mantuwa, duk yawan mu ɗin nan ya san duk abin da muka yi. To amma saboda ya kure mu ya sa masu rubutu suna nan. Wa inna alaikum
وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين. يعلمون ما تفعلون.
Wa inna alaikum, lalle tattare da ku jama'a, lahafizuna, wallahi akwai masu tsaron ku, akwai masu kiyaye ku, kiraman ka. Saboda haka ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Saboda haka jama'a, wa inna lahu katibuna, mu ɗin nan masu rubuta komai ne, masu sa a rubuta komai ne ga abin da mutum ya aikata.
على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Malam, idan an mutu ba a dawowa. Idan mutum ya gama kuma a nan lafiya ya mutu, sai ya koma wajejen Indiya, wai haka ake ta yi, ɗan da hariya kenan. Allah ya ce wa haramun, ba zai taɓa yiwuwa ba, ala ƙaryatin, kan wasu al'umma, halaknaha, da muka gama da su, muka hallaka su suka mutu, ko muka hallaka su suka zama ba su ba sirri sarinsu, annahum, lalle waɗannan al'umma, la yarji'una, dawa. In ka je ka zauna, ka san mutane suna da tsoron gawa, ko ba haka ba? Idan mutum ya mutu da daddare ko da magariba, kaga za a ce to a bari gobe kuma sai a kai shi, ko? Kana cikin zaune da gawa ɗin nan, ya gaga yayi motsi. Ko ga mayafin da babanka ne ya mutu dama, sai kaga ya tashi, kace sannu baba, ya jiki? Ko labarin ma ya mutu ba za ka ba shi labari, wallahi ba zai tashi ba inda ya mutu, ba zai taba tashi ba. In ko kaga ya motsa, sai ka ce sannu baba, Kuma ba gawar da ta taɓa shaƙe wani suka mutu tare. In a garin ku an taɓa yi, ga gaya mu.
Babu.
Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una. Duk wanda ya mutu baya dawowa. Allah ka samu mutu a sa'a.
Amin.
Sai ya ce mene?
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Allah madaukakin sarki, wasu kuma sun ce su 40 ne, maza 20, mata 20. To sai ya zamanto duk waɗanda suka samu tsira a wannan jirgin ruwan, babu waɗanda suka haihu sai 'ya'yan Annabi Nuhu. Waɗanda suka haihu ɗin nan, ko kuma 'ya'yan Annabi Nuhu ɗin nan, su ne guda huɗu. To amma ɗaya ya ƙi yin imani, shi ne ake ce masa Yamu ko kuma Kan'an, amma da Larabci suna ce mishi Yam, amma an fi saninsa da Kan'an. Tare da shi da uwarsa ruwa ya tafi da su, suka halaka gaba ɗaya. Sai ya zama Annabi Nuhu yana da 'ya'ya guda uku da suka rage. Akwai wanda ake ce masa Sam, shi ya fara haihuwa, an ce ya shekara 500 a duniya bayan rasuwan baban shi Annabi Nuhu. Saboda haka ya haifi ƙabila ko kuma jama'a har kala uku. Ya haifi Larabawa, sannan ya haifi mutanen dai Asiya ɗin nan daga zuriyan Sam ɗan Annabi Nuhu ne. To sannan kuma sai Yafith, shi kuma Yafith, shi kuma waɗanda ya dinga haihuwa, shi kuma ya haifi Turkawa da wasu mutane ana ce musu Saƙaliba, sannan da Ya'ajuju wa Majuj. Shi Yafith shi ne ya haifi wannan ɓangaren. Sannan akwai wanda ake ce masa Ham, an ce saboda fatarsa baka-baka ce, shi yasa ake ce masa Ham. To shi ne baban kuma mutanen Habasha, mutanen baƙaƙen fata, duk wani baƙan fata kuma shi kuma shi ne babanmu. Waɗannan su ne suka haifi duniya gaba ɗaya. Shi kanshi Annabi Nuhu bai sake haihuwa ba daga waɗannan 'ya'ya guda uku. To cikin waɗannan ɓangarorin duniya waɗanda suka haɗu suka yi duniya yanzu gaba ɗaya, akwai waɗanda ake ce musu Ya'ajuju wa Majuj. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa waɗannan ƙabilu ko waɗannan halittu suna nan a duniyan nan, suna nan suna raye a duniyan nan, sai dai ba sa cikin farfajiyar duniyan nan. To amma me yasa ba sa farfajiyar duniya? Ga abokan haihuwarsu Turkawa suna nan, ga abokan haihuwarsu Saƙalibawa su ma suna nan, ya aka yi su ba sa duniya ɗin? To bari mu ɗan yi baya da kai kaɗan, domin ba yi nisa ba da wuce Suratul Kahfi. Mu ɗan tsakuro maka don ya zamanto mun ɗora labarin.
منه ذكرا.
To ba shaka Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa ya ba da iko, ya ba da dama mutane guda huɗu sun mallaki duniya. Waɗanda suka yi sarauta suka mallaki duniya gaba ɗayan duniya ta zama tana ƙarƙashinsu mutane huɗu ne, kamar yadda malamai suka tabbatar.
Biyu musulmai, biyu kafirai. Biyu kafirai ɗin akwai Bukta Nasar, akwai Namrud. To ba su muke nema ba. Sannan biyu musulmai ɗin akwai Annabi Sulaiman. Shi ma mun yi tarihinsa, ba shi muke nema ba na. Muna neman Zulƙarnaini ne. Wani mutum wanda ake ce masa Zulƙarnaini. An ce masa Zulƙarnaini saboda shi mutum ne, amma Allah ya yi masa ƙaho guda biyu a ka, shi yasa ake ce masa Zulƙarnaini. Wasu malamai suka ce a saboda ya ci zamani guda biyu, ma'ana ya yi shekara ɗari ɗari har guda biyu, shi yasa ake ce masa Zulƙarnaini, ya yi ƙarni guda biyu. To koma dai wane ne dai, shi ma ya mallaki duniya. To Yahudawa don su ƙure manzan Allah sai suka zo suka fara tambayar manzan Allah, wai yaya akwai wani mutum Zulƙarnaini? An taɓa yin wani Zulƙarnaini? Kai kana da labari? In dai kai annabi ne na gaskiya, ka ba mu labarin Zulƙarnaini. Allah ya ce kulga ya musu satulu alaikum minhu dhikra, zan ambata muku labarin Zulƙarnaini. To labarin Zulƙarnaini ba zai cika ba sai ya ajuju wa Majuju sun shigo. Shi yasa za mu ɗan yi baya kaɗan, a ɗan yi haƙuri kar a ga mun koma bayan da yawa. A wataƙila ko wani ɗan uwana wanda bai san ma labarin ba, wataƙila ko wani ɗan uwana da ya manta, bari mu ɗan jiya ya abin ya faru. To annabi zai ba da labari, ma'ana Allah zai gaya wa manzan Allah, manzan Allah kuma ya karantar da duniya. To me ya ce gaba?
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah madaukakin sarki ya ce mu mun bashi matsayi, mun bashi mulki, ya kafu, ya zauna da gindinsa, duk duniya ta zama tana ƙarƙashinsa. Allah mai iko. Ba fa lafiya ba fa jama'a, ba Najeriya ba fa, duniya duka. Wannan wani irin sarauta ne, wannan wani irin ƙarfin mulki ne. Allah ya ce to wa atainahu min kulli shay'in sababa, duk abin da yake so mun ba shi hanyar samun abu. Duk abin da yake duniya da ya kama hanya kawai zai gan shi a gabasin duniya, yamman duniya, ko ina kawai. To gashi nan ya debo sojoji zai fita rangadi, za a kewaye duniya. To mu je.
Wai sanarwa. Bismillah. Bismillah.
To mu je zuwa.
فأتبع سببا.
Allah ya ce fatba sababa, sai ya biyo hanya. To ina ya nufa?
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Yana da kyau a ce shugabanni sun ji irin wannan bayani. Yana da kyau a ce mutumin da yake da mata huɗu ko biyu ko uku ya ji irin wannan bayanin. Mutumin da ya ajiye mata ɗaya a Abuja, ɗaya a Lafiya, ko ɗaya a Jos, ɗaya a Kaduna, yana da kyau ya ji waɗannan bayanai, domin ya ɗauki amana mai nauyi, kuma wajibi ne ya dinga zaga wannan gurare. Hakanan wanda ya zamanto gwamna na Lafiya kamar AA Sule ɗin nan, wajibi ne a ce yana kai ran gadi cikin jihar nan kowanne ɓangare, domin amana ne Allah ya ɗora masa. Ko da an zaɓi ciyamomi, an zaɓi kansiloli, wajibi ne kuma lokaci bayan lokaci ya zamanto yana kai rangadi zuwa ga ciyamomin, yana ganin me suke gudanarwa, don ya zamanto ya sauke wannan nauyi da yake kan shi.
To Allah ya ba wa Zulƙarnaini duniya gaba ɗaya, sai ya ce to za mu tafi yamman duniya gaba ɗaya, yammacin duniya inda rana take faɗuwa ɗungurungum. Zulƙarnaini ya tafi yammacin duniya. Hatta iza balaga magariban shamsi, sai da ya je inda rana take faɗuwa. Ba wai rana ce take faɗuwa ba, a'a, duniya ce take juyawa cikin ikon Allah. Ita ranar ta fi girman duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Saboda haka gashi nan ya zo yammacin duniya, sai ya samu rana ɗin kamar tana silmiya ne, domin duniya idan ka kasa ta kaso bakwai, kaso shida gaba ɗaya ruwa ne, kaso ɗaya ne kawai tudu. Saboda haka ƙarshen duniya ta yamma za ka samu ruwa ne kawai cinjim a wajen. To idan magariba ta yi, in kana wajen sai ka ga kamar rana ta faɗa cikin ruwan ne, amma sai kana bakin teku za ka ga haka, za ka ga kamar rana kawai ta shige cikin ruwa. Waje da ta garubu fi ainin hami'a, sai ya samu rana tana silmiya cikin wani ruwa mai baƙan laka. To ba ruwan ne ya dame mu ba, waje da inda ha qauma, sai ya samu mutane a wajen, ba musulmai ba ne, amma suna da tsarin shugabanci, suna da komai. Ya zo ya ce musu to ni ne shugabanku, suka ce mun yi biyayya, mun yi ɗa'a. To sai Allah ya masa magana ya ce mene? Kulna ya zal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakida fihim husna. Duk wanda kaga ba musulmi ba ne zai maka taurin kai, to a gama da shi. Wanda kuma kaga yana da saukin kai zai yi biyayya, to ka bi shi yanda ya kamata. To kaga an ba shi wuka da wa, to bari magani zai yi adalci ko ba zai yi adalci ba. Sai ya ce mene?
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wannan sarki an gane mai adalci, ya ce amma man zalama, wanda duk yayi shirka da Allah, to ba za mu bar mushriki a bayan ƙasa ba. Fa sawfa nu'adhibuhu, za mu masa azaba, za mu kama da shi. Summa yuraddu ila rabbihi fa yu'adhibuhu azaban nukra. In ya koma wajen Allah, Allah zai masa azaba mummuna. Allah ya tsare mu da shirka. Wa amma man amana wa amila salihan, amma wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, falahu jaza'anil husna, wannan yana da sakamako mai kyau. Za mu bar shi a raye, za mu bar musu mulkin su a wajen, sannan an koma lahira kuma Allah zai sa shi a aljanna. Shikenan an gama da waɗannan mutane. Wanda duk ya ce shi arnanci zai yi, an gama da shi. Wanda duk ya ce musulunci zai yi, an bar su sun zauna lafiya. Sai ya ce to mu koma gabashin duniya kuma. Me ya faru?
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما
Tsakaninsu da rana ba shamaki. Ba mun zo nan muna cewa lafiya akwai zafi ba, su ga su ga ranar. An ce akan yi wata 6 ba su ga dare ba wajen. Wata 6 fa, kullum a rana suke. Kuma kullum idan za ta ɗan yi motsi haka sai sun shiga cikin kogon dutse sun buya, sai ta ɗan ƙara sama, to sannan suke samun damar fitowa. In ba haka ba ƙona su za ta yi. Ya je nan su ma ya ba su shawarwari a tsakiyar duniya. Me ya faru?
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Na'am. To bayan ya taho tsakiyar duniya, yana cikin tafiya sai ya zo ya samu wasu manya-manyan duwatsu guda biyu, ɗaya a gefen dama, ɗaya a gefen hagu, tsakiya kuma wata hanya ce, kamar idan ka bi ta za ka je wani gari, idan kuma ka zo nan ka zo wani gari. Sai ya samu mutanen garin ba sa fahimtar maganarsa. Mutane ne suna da yare, shi baya jin yarensu, kuma gashi shine shugabansu. Dole sai da aka nemo wane?
Tafinta.
Sai da aka nemo tafinta. Aka nemo wanda ya iya maganarsa, ya iya maganarsu. Suna ganinsa sai murna ya kama su, suna ganinsa sai farin ciki ya kama su. Ana masa tafinta sai suka ce ya Zulƙarnaini.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
To kun gani.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
An gaishe ka Alaramma. Da ƙalu suka ce ya Zulƙarnaini, ranka ya daɗe, ka gan mu ɗin nan muna fama da bala'i a wannan gari, muna fama da masifa a wannan gari, muna da 'yan kidnapping a wannan gari, muna da masu kama mutane a wannan gari, muna da masu kakkashe mutane a wannan gari, muna da masu sace mana abincinmu. Duk shekara bala'in da muke fama da shi kenan. Suka ce kaga hanyar nan tsakanin duwatsun nan guda biyu, akwai ƙabilu guda biyu a wajen. Inna Ya'juja wa Ma'juj. Ya'juja ƙabila ɗaya ce, Ma'juj ƙabila ta biyu kenan. Ce garin su ɗaya, ta'addancin su ɗaya, sharrin su ɗaya. Kaga wannan hanya ta nan suke bullowa. Ta nan suke bullowa.
Mufsiduna fil ard.
Eh, wannan dan sha. Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Lalle Ya'juj da Ma'juj suna barna a bayan ƙasa, su kakkashe mu, su kama na kamawa, su kwashe mana, ba sa noma. Duk abincin da muka noma zuwa suke su kwashe. Ranka ya daɗe, fa hal naj'alu laka kharja, ba ma ba da wani kuɗi ba ga wannan gwamnati taka, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, tsakaninmu da su ɗin nan a yi mana katanga, a sa duwatsu a yi mana katanga inda ba za su dinga shigowa ba.
Su abin da suke nema kenan. Za su taimaki gwamnatin tarayya ko gwamnatin duniya, ba wai za su zauna sai dai a musu kawai ba. Ƙala ya ce lallai kuna cikin bala'i, kuna cikin damuwa, amma dai bari gaya muku wa makanni fihi rabbi khair. Matsayin da Allah ya bani ya fi duk abin da za ku bani. Ina da girma, ina da matsayi, ina da gwamnati, ina da kuɗaɗe, ina da abubuwa. Saboda haka bana buƙatar komai naku. Abu da kawai zan nema a wajen ku, fa'inuni bi quwwa, ku nemo min samarinku, zarata daga cikinku za su yi min wani aiki. Tunda kun ga ina tafiya da jama'a, ba mu da yawa cikin waɗanda muke tafiya, ina buƙatar zaratan samari a cikinku su zo za mu yi katanga. Ba ma za mu yi saddu ba ne, saddu ai za su iya rusa shi. Aj'al bainakum wa bainahum radma, katangar ƙarfe zan yi muku. Su sun nemi saddu, katangar bani bani, kuma dai ya dan toshi, ko da dai shekara ɗaya su dan huta daga bala'in. Ya ce me shekara ɗaya? Zan yi muku radmu ne inda ba za ta taɓa ɓallewa ba sai ranar tashin kiyama, sai kusa da tashin kiyama. Suka ce to shi kenan, aka samo samari, zaratan samari suka fito. To Allah ya hore masa ƙasa gaba ɗaya mallakarsa ce. Ya duba dama, ya duba hagu, sai ce yawa, to ga wani jejeji can, ku zo mu je can. Sai ce ku dinga tona wannan wajen. Suna tonawa kawai sai suna fito da wani irin block, amma fa na ƙarfe. Sai su ba su san ma da wannan ƙarfen ba, a ƙarƙashin ƙasa yake. Je to atuni zubarar hadidi, ku kawo min wannan ainihin ƙarfe na musamman. Sai tonowa suke, sai tonowa suke, aka tara shi him, aka zo aka fara jera wannan block ɗin. Ya je wani gefe guda kuma ya ce a tona nan, nan ma aka dinga tono gawayi wanda ake ce masa kwal. Wato bishiyoyin da Allah ya nutsar da su suka ƙone a ƙasa, to wannan gawayin shi ake ce masa kwal. To suka dinga tono da shi, shi ma aka ajiye shi a gefe. Ya koma wani waje ya ce a tono nan, aka dinga fito da dalma kuma a wajen. Dalma brass aka dinga tonowa, aka tono. Da shi kenan sai zo ya fara jera waɗannan ƙarafuna wanda suke masu kama da block. Farko sai a shimfiɗa wato gawayi, gawayi ne aka fara sawa a ƙasa, sai aka ɗora wannan ƙarfa. Tsakanin ƙarfe da ƙarfe sai a zuba gawayi, tsakanin ƙarfe da ƙarfe, kamar da yadda ake yin cakin na block, ana jerawa, ana jerawa, sai da aka je can ƙololuwa sama, ya zama an ƙure duwatsun dama suna da tsawon bala'i. Sannan ƙalan fuku sai ya ce a kawo zuga-zugi. Ya ƙera musu zuga-zugi, ya ce a ci gaba da bawa abin wuta. Aka fara hura wuta, gawayi ba sai ya ɗau wuta ba malam. Hatta iza ja'alahu naran, sai da ya mai da katangar ta zama wuta, in ji Allah. Aka daina ganin ƙarfen sai wuta kawai gaba ɗaya wajen ya zama, hatta sara shay'an wahidan malam. Qala ya ce atuni ufriq alaihi qitra, ya ce ina brass nan, ina dalman nan. To shikenan kawai sai aka hau can sama ana watsawa a jikin wannan ƙarfen, tsakanin ƙarfe da ƙarfe sai brass ya shiga sai ya haɗa su. Malam sai katanga ta zama kawai kinkime miya. An gama aiki malam. Sai godiya malam, mun gode. Allah ya saka ya ce haza rahmatun min rabbi.
Famasta'u an
Aw famasta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba. Yace kun ga ba za su iya haurawa sama ba, Allah ba zai ba su iko ba. Ba wanda zai iya haurawa ya ce bari ya hauro, katangar ta fi ƙarfin tunaninsu. Wa mastata'u lahu naqba, ba za su iya kwakulewa ba kuma. Ce to mun gode, ce haza rahmatun min rabbi, wannan rahama ne daga Ubangiji na.
Amma ba permanent ba ne, Allah ne kawai permanent. Fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka'a, idan alƙawarin Ubangiji na ya zo zai rusa katangan nan. Wa kana wa'du rabbi haqqan, alƙawarin Ubangiji na kuma gaskiya ne. Malam, shekara ta cika, Yajuju wa Majuju sun saba zuwa a ci banza, a je a yi barna. Malam, sai suka zo suka samu ba wajen shigowa, suka kwakula katanga suka ji ta wannan ai ba za ta yi ba kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yake mutane ne masu ƙarfin zuciya, da yake mutane ne maɓarnata, to kullum sai sun zo sun yi tono a wajen kullum har rana ta faɗi, sai su kwanta bacci. Idan suka tashi da safe sai su ga wajen ya dawo yanda yake, kamar ma ba su fara ba, amma ba su fasa ba. Har yau da nake magana nan suna nan suna fafatawa har sai sun haifi wani yaro, in ji manzon Allah, tunda su ba musulmai ba ne. Amma yaron bayan an tashi lokacin da Allah ya yi nufin za a rusa wannan katanga kenan, bayan sun gama sun kusa su shigo duniya, ce gobe za mu dawo, cewa da yin Allah ya yarda ɗin nan, to gobe sun dawo sai su samu aikin da suka yi yana nan, abin da ya rage musu ƙarasawa ne, sai su birma. To shikenan, hatta iza futihat ya'juj wa ma'juj, ga sunan mun zo cikin suratul anbiya.
Ya
Jama'a, katanga ta fashe, ga sunan sun shigo. Gobe za mu je yadda za mu kare da su. Sun fasa katanga. Tun zamanin manzon Allah ya zo yana cewa na Ummu Salma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce me ya faru? Ya ce katangar Yajuj wa Majuj yau kaman haka sun dan fara ganin hasken duniya. An ga hannuna ko kaman dan haka, ai abin ya kusa mana, amma ba za su same mu ba insha Allah. To shi ke da za mu tashi hatta iza futihat Ya'juj wa Ma'juj, sai mu ji gumin da za a yi da su, sai mu ji yadda za su yi da duniya, sai mu ji yadda masu imani za su kare da su, sai mu ji yadda za su halaka, sai mu ji yadda za su cika duniya, sai mu ji kaza, sai mu ji kaza gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a Allah ya malam kyakkyawan sakayya, Allah ya amfana da mu daga abubuwan da muka ci. Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna kaskantar da kai, dukkanmu da muka haɗu a wannan wuri, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ka biya mana. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. A ciki muna addu'a ɗan uwanmu Alaramma Musa Yalwan Shandam, Allah ka warkar da shi, Allah ka ƙara mishi lafiya.
Amin. Amin.
Da sauran bayinka waɗanda suke cikin damuwa na rashin lafiya, ka san su gida da asibiti da wanda suke tafiya da shi. Allah kai ne mai iko, kai ne mai ba da lafiya, Allah ka warkar da mu baki ɗaya. Alherin da ke wannan wata na Ramadan Allah ka ba mu. Musulmai da suke cikin kunci na rayuwa Allah ka kawo musu sauƙi. Waɗanda suke zaune a gidajen haya Allah ka wadata su da nasu. Waɗanda suke ƙoƙarin gini a filayensu ba su samu sun iya ba, Allah ka iya musu. Ya Allah, matayen musulmai masu juna biyu Allah ka saukar da su lafiya. Waɗanda suke neman haihuwan ba su samu ba, Allah ka ba su ‘ya'ya masu albarka. Waɗanda ka ba mu Allah ka wuce mana gaba wurin shiryansu da tarbiyyansu. Mu haɗu bismillah da fatiha, dukkan alherin da muka roƙa Allah ka ba mu da wanda ma ba mu iya ambatawa ba. Kariya Allah da kake wa bayinka masu imani Allah kai mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Sanu alaikum salam.